Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Ni da nake magana kuna tare da Yusuf Sadiq Muhammad, mai gabatar muku da shirin Tarkon Ƙauna akan wannan tasha tamu ta Hikaya TV. Da farko dai ina mai baku haƙuri akan kun ji mu shiru na tsawon lokaci aƙalla wata 4 zuwa 5. Ba komai ne ya haddasa wannan matsalar ba face tasharmu da ta samu matsala. Tashar Arewa 24 ta gargaɗi wannan tasha tamu akan muna amfani da sunan wannan fim nata, wato Tarkon Ƙauna, duk da cewa ba bidiyon fim ɗin muke sakawa ba. Wannan ne dalilin da ya sa ba lallai mu ci gaba da yin shirin Tarkon Ƙauna akan wannan tasha tamu mai albarka ba. Amma dai duk da haka za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar labarai, wasu fina-finan haka da kuma littattafai. Duk da haka kuma za ku iya samun shirin Tarkon Ƙauna a kan tashar Wukar Fawa TV da ke kan YouTube tun daga kan inda wannan tasha tamu ta tsaya har zuwa inda tashar Wukar Fawa suka ci gaba suka dakata. Aƙalla dai sun yi episode 50 a kan wanda tashar nan tamu ta Hikaya TV ta yi. Sannan kuma ina mai baku haƙuri akan wannan matsala da tasha tamu ta samu, duk da cewa ba laifina ba ne ba da kuma ƙin ci gaba da shirin nan da ba za mu yi ba. Amma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun kawo muku sahihan labarai da ke faruwa a dukkanin faɗin duniya, wanda suka haɗa da labaran duniya, labaran Kannywood da dai sauransu. Da fatan za ku mana uzuri kuma za ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, kuma ku ci gaba da mana subscribe, kuma ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muna maraba da zuwan wannan wata na Ramadan, da fatan mun sha ruwa lafiya. Naku har kullum Yusuf Sadiq Mahmud, na gode.